Mu san tarihi. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin wanda a cikinsa muke kawo muku tarihin abubuwan da suka faru a nan gida Najeriya ko sassan duniya baki ɗaya. To jama'a, idan za ku iya tunawa, a shirinmu na baya mun yi magana a kan zuwan Turawa ƙasar da ake kira Najeriya a yanzu, da kuma yanayin yadda suka fara zuwa masarautu da suke a gaɓar teku irin su masarautar Benin, masarautar Oyo da yankin Kalaba, da kuma yadda suka tsunduma siyan baƙaƙen fata 'yan Afirka domin su bautar da su a yankin ƙasashensu na Turawa, da kuma gonakin rake a yankin Amurka. To jama'a, yau kuma za mu duba zuwan Turawa Najeriya a matsayin 'yan yawon buɗe idanu ko 'yan yawon leƙen asiri, wanda yake mataki na farko a ƙoƙarinsu na share fagen kafa mulkin mallaka a ƙasashenmu na Afirka, musamman Najeriya. Tarihi ya tabbatar da cewa bayan da Turawa suka daina kaman 'yan Afirka a matsayin bayi, wato abolition of Atlantic slave trade, wato daina cinikayyar bayi ta tekun Atlantika, sai kuma suka himmatu wajen shiga cikin ƙasa domin gano yadda cikin yankin Afirka yake, domin gano ƙasashe da masarautu da suke cikin yankin Afirka, da kuma ƙoƙarinsu na ƙulla alaƙa da waɗannan ƙasashe ko masarautu na Afirka. Su waɗannan Turawa 'yan leƙen asiri ko 'yan yawon gano ƙasa ana kiransu da explorers. Kuma tun farkon ƙarni na 19 har zuwa ƙarni na 20 sun kasance suna shigowa cikin yankunan ƙasashen Afirka ciki da waje domin gano yadda Afirka take, tsarin al'adun Afirka, tsarin kuma zamantakewa, wato al'adu da ake yi da suka haɗa da addini da tsarin mulki na al'ummar ƙasashen Afirka, ciki har da yankin da muke kira Najeriya a yanzu. Waɗannan Turawa sun shiga cikin manyan masarautu irin su masarautar Benin, masarautar Oyo, daular Borno, masarautar Kano da kuma Sokoto. Turawan sun haɗa da irin su Bature Mungo Park, wanda ya ƙoƙarin gano kogin Niger, sai Howard Clapperton, wanda ya ziyarci ƙasashen Borno, ƙasar Kano da kuma Sokoto, sai Henrik Barth, wanda shi ma ya ziyarci Sokoto ya kuma ziyarci Kano, sai Odney Dunham, wanda shi ma ya ziyarci Borno ya kuma zo Kano har ya je Sokoto. To waɗannan Turawa da sauran wasu daga cikin Turawa da bamu ambata ba sun kasance irin Turawan da ake turowa domin yawon gano ƙasa da leƙen asiri. Kuma sun yi aikace-aikace da dama ga ƙasashensu na Turawa, har sun yi rubuce-rubuce na yanayin yadda ƙasar Afirka take da abin da ya kama daga al'adunta, addinanta da kuma tsarin yadda ƙasashen Afirka suke mulki. Kuma sun kai irin wannan rahoto da rubuce-rubuce can ƙasashe ga gwamnatocinsu na ƙasashen Turawa. Kuma wannan gwamnatoci na ƙasashen Turawa sun nazarci irin waɗannan bayanai na 'yan leƙen asirin ƙasa, kuma sun yi aiki da shi domin tabbatar da cewa sun kafa mulkin mallakarsu a nan ƙasashenmu na Afirka, ciki har da Najeriya. To jama'a, za mu duba kuma mataki na farko na biyu a shirinmu na gaba, wato Turawa 'yan yawon yaɗa addini, wanda su ma suka kasance sun yi aiki ga ƙasashensu na Turawa. Sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin wani sabon shirin.